Jama'a, barka da haka, ga labaran wasannin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Liverpool sun zura ƙwallo iri ɗaya, ƙwallaye 5-1 a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai na UEFA Champions League da aka fafata a jiya. Wasanni tara aka yi gumurzu a gasar ta cin kofin zakarun nahiyar Turai na UEFA Champions League. Athletic Bilbao ta samu nasara kan Qarabag FK da ƙwallo 3-1, haka Galatasaray ta ragaje Bodo Glimt da ƙwallo 3-1. Atalanta da Slavia Praha an tashi babu ci. Bayern Munich kuwa a filin wasa na Allianz Arena ta ragaje Club Brugge da ƙwallo 4-0. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea 'yan ƙato da gora ta ragargaje Ajax da ƙwallo 5-1. Amma tun kan aje hutu rabin lokaci ne aka bawa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Ajax Taylor jan kati sakamakon keta da yayi.
Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, chairman na 'yan Chelsea daga FCT Abuja. The Blues, the Blues, Chelsea for life. A na daɗe yana gaya wa mutane cewa wasa shi wasa farin girki. A kamar yadda na faɗa ma duniya cewa a insha Allahu a champion ɗin nan a ba haufi nawa ne. A duba a ga yadda ni a champion ni ba ni da sa'a. Eh, ni ne mai wanda na haɗa komi, na haɗa komi. A na ba da tsoro ne saboda next match na su Barcelona su san cewa ba da wasa zan masu ba. Saboda haka na dinga cin biyar biyar kenan har in zo final. Ni ko yanzu ko gobe ko jibi na so ta haɗa ni da PSG in ƙara cin su 3-0 ko 4-0, domin ni wasa na da su ma ba za su goge 0 ba. Ciyaman na 'yan Chelsea daga FCT Abuja.
Ita ma dai Liverpool ta je har Frankfurt na ƙasar Jamus ta ragaje Frankfurt da ƙwallo 5-1 a gumurzun da suka yi na gasar ta cin kofin zakarun nahiyar Turai. Monaco da Tottenham Hotspur babu wanda ya zura ƙwallo tsakanin su, an tashi babu ci. Real Madrid kuwa filin wasa na Santiago Bernabeu ta samu nasara da ƙwallo ɗaya mai ban haushi wadda minti 57 ɗan wasa Jude Bellingham ya zura mata ƙwallo ta samu nasara kan Juventus. Ita ma dai Sporting Lisbon ta samu nasara kan Marseille da ƙwallo 2-1 a wasan da suka fafata, duk da dai an ba wa ƙungiyar ta Marseille jan kati wadda aka ba ɗan wasa Emerson. A makon nan za a ci gaba da fafata wasanni a gasar Premier ƙasar Ingila da kuma La Ligar ƙasar Andalus. A ranar Lahadi ne za a yi karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid madarar ƙwallo da Barcelona gidan Bankashi. Wasan da za a yi a filin wasa na Santiago Bernabeu, inda Madrid ce za ta karɓi bakuncin Barcelona. Wannan wasan dai wasa ce wadda magoya baya suke so su ga wadda za ta kasancewa a wannan lokacin. Na zanta da wayansu daga cikin magoya bayan ƙungiyoyin guda biyu.
Mai magana Sirajo, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke Kano a tarayyar Najeriya. E, ko shakka babu a wasa ne mai matuƙar ƙayatarwa, kuma wasa ne wanda babu irinsa a dukkanin faɗin duniya a fagen tamola. Sai dai menene zai iya faruwa a matakin hasashe? Ina ganin cewar gaskiya wasan zai zo da tsaurin gaske idan kai la'akari da cewar a ƙungiyoyin duka kowace tana cikin wani ƙadami mai kyawu a daidai wannan lokaci. Amma dai muna tunanin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafan mu ta Real Madrid a matakin da take a daidai wannan lokaci, kamar akwai yiwuwar gaskiya za ta iya ɗaukar fansa akan abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi mana a kakar wasannin 2024 zuwa 2025. Yanzu muna kakar wasannin ta 2025 zuwa 2026. Saboda haka ina ganin kamar ita a 'yan wasannin Real Madrid din a za su fito ɗaukar fansa ne, musamman ma a rufaffen ɗakin wasa wato na Estadio Santiago Bernabeu. Ina ganin wasan a insha Allah za mu doke su kamar da ci 3-2 ko da ci 3-1 ko da ci 2-1. Mai magana Sirajo mai Real Madrid.
Sunana Safiyanu Zizun Basa. To, wasan zai ƙayatar sosai kuma zai ja hankali, duk da cewa a wannan karan muna fama da rauni da wasu daga cikin fitattun 'yan wasanninmu suka samu, amma wannan ba zai hana mu samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba idan aka yi la'akari da sakamakon wasanninmu na baya-bayan nan, dukkanin su nasara muka samu, kuma ciki har da nasara da gagarumin rinjaye da muka samu a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Da wannan nake ganin raunin 'yan wasa ba zai hana ƙungiya ta Barcelona dangwalan maki a wannan wasa na El Clasico da za a buga ba.
Safiyanu Zizu kenan da Sirajin mai Madrid. A gasar Premier ƙasar Ingila ma za a ci gaba da fafatawa a makon nan. Wasannin da za a yi gumurzu a gasar ta Premier su ne kamar haka: Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Sunderland, sai Newcastle da Fulham, Manchester United da Brighton, Brentford kuwa da Liverpool, sai kuma Bournemouth da Nottingham Forest, Arsenal da Crystal Palace, Aston Villa da Manchester City, Wolverhampton Wanderers da Burnley, sai kuma Everton da Tottenham Hotspur. Magoya bayan Barcelona sun yi murnar soke wasan da aka yi na tsakanin Villarreal da Barcelona da za a yi a birnin Miami na ƙasar Amurka. Tun farko da an tsara yin karawa ne a filin wasa na Hard Rock da ranar 20 ga watan Disamba. Karin farko da za a buga gasar La Liga a wajen gida tun lokacin da aka soma wannan gasar, wadda take ɗaya daga cikin manya-manyan gasannin ƙasashen nahiyar Turai. Magoya bayan sun ce ya kamata a ci gaba da buga wasannin League League a cikin gida maimakon a je da su ƙasashen waje. Tun farko dai wannan wasar ko da an yi ta magoya bayan Barcelona ne za a raɗaɗa ma, saboda.
Ta fi Villarreal magoya baya da suke ƙasashen nahiyar Turai da kuma wasu ƙasashe na duniya. Zan karkare labaran wasanni da sakamakon wasannin dambun gargajiya da aka dambata. A jihar Sokoto za a yi gumurzu a wasannin dambun gargajiya a ranar Alhamis ɗin nan, kamar yadda na zanta da Ahmad Muhammad Tambo da ke da gidan dambe a jihar Sokoto, ko waɗanne wasanni ne.
Shi Bahagon Umaru, kaftin na gidana, zai huskanci Zazu gobe in Allah ya kai mu. Sannan za a yi dambe da Bahagon Autan Mamman, dan da ma ya ce injuri kuma ya warke, don haka da shi da ɗan ƙwairon Tafa, ɗan ƙwairo na Gurmaɗa, za su haɗu su yi dambe, Allah ya kai mu. Sannan akwai dambe tsakanin Autan Sanin Gidan Ɗan Kande, zai yi dambe da shi da Garkon Kurma. Sannan kaga Aljaniya ya da shi da Alin Tarara, an take amma turmi a guda aka yi, so shi ma in Allah su za a yi. Sannan Kosilaye insha Allah zai dambe da shi da Bahago Mai Takwasara. Waɗanga dambe da ina baka assurance, kowa shi zo shi kallo, za a yi dambe in Allah kai mu.
Tambol kenan da ke da gidan dambe a jihar Sokoto. To ko a gidan dambe na Ado Bayero Sokoto da ke a Kano, Najeriya, wanda ɗan Liti yake kira Jami'ar Dambe, gaba bakwai baya bakwai ya sumar da Autan Mamman sai da aka ɗauka. Ƙarshen labaran wasannin kenan a halin yanzu.